Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 15. Don shashanci sai ji na yi yana sanya musu albarka. Sai da na kare masa tanadi na taho. Duk tsiyarku ni ce babba, dole ku yi yacce nake so daga ku har 'ya'yan naku. Ta Annabi ta duƙar da kanta, Yaya Tagwai akwai riƙon zumunci sai dai ba ta da haƙuri. Haƙuri ta ba ta sannan ta yi mata bayanin yarinyar da Sada da Rashida suke riƙo. Sada da Rashida auren zumunci suka yi. Shi Sada ɗan ta Annabi ne, ita kuma Rashida 'yar Kawu Usaini. Tun farkon zuwan Asma'u ya yi wa mahaifiyarsa bayani a kanta kuma ta nuna amincewarta. Daga baya ne ta yanke shawarar sanar da Usaini don ya san me yake faruwa. Bayan ta gama bayanin Yaya Tagwai ta ja dogon tsaki. Ina tsammani yarinyar dai da asirinta ta zo gidan. Idan ba haka ba waye zai ajiye mace mai ciki a gidansa ba dangin iya ba na baba? Ni zan je gidan na same su, lallai ne su kore ta ko don tsare lafiyarsu da ta yaransu. Wa ya sani ma ko mayya ce ko kuma duk abin da ta faɗa musu ƙarya ne. Hanjin cikin Rashida sai da ya kaɗa da Harira ta gama faɗa mata dalilin zuwansu. Bari na kira Baban Abba na faɗa masa kafin ta ƙaraso gidan nan. Ta ɗauko wayarta sai dai ta yi ta kira Sada bai ɗauka ba. Harira ta ce, ke ma yaya me zai sa ki amince ku ajiye matar da ba ku sani ba, wallahi yanzu duniya babu gaskiya. Na sani Harira, sai dai kar ki manta mu musulmai ne. Idan har za mu biye wa halin mutane yanzu ko sadaka ba za mu bayar ba. Kamar yadda Baban Abba ya faɗa, ka yi komai saboda Allah. Idan mutum ya cutar da kai ya yi wa kansa, kuma dama faruwar hakan rubutaccen al'amari ne. Asma'u ba ta da matsala ko kaɗan, sai kin zauna da ita za ki gane hakan. Suna hirar Asma'u su Abba suka dawo daga makarantar boko. Dama jira ta yi su dawo ta ba su makulli ta tafi gidan bikin da su Baba ta Annabi za su je. Yanzu dole ta haƙura tun da Yaya Tagwai ta zo gari. Sai 5:30 Yaya Tagwai ta iso gidan, tun daga bakin ƙofa take faɗa. Rashida ta yi tsuru-tsuru da ita har ta shigo ciki. Gaisuwarta ma ba ta amsa ba sai faɗin rashin hankalinsu da ta gani sun ajiye matar da ba su san asalinta ba. Tana wannan faɗan Asma'u ta shigo a gajiye tana jan ƙafa saboda tsufan cikinta. Sallama ta yi ta shigo ganin baƙi ta durƙusa da ƙyar ta gaishe da Yaya Tagwai. Kamar gaske ta saki fuska, maraba da tsintacciyar mage, babu kunya kike yawo da cikin shege a cikin gari. Asma'u ta yi shiru tana kallon Rashida wacce kunya duk ta lulluɓe ta. Rasa abin cewa ta ita kuwa Yaya Tagwai ta ci gaba da magana. Rashida, yanzu wannan mai ƙwalaƙwalan idanun kika ajiye a gidanki da sunan taimako. Kina kallon yadda jikinta ya mulmule babu mai cewa daga gidansu ta gudo. Yaya Tagwai, don Allah ki yi haƙuri, idan kika ji labarin yarinyar nan sai kin tausaya mata. Ƙaddara ce ta afka mata, addu'ar mu Allah ya kare 'ya'yan musulmi daga faɗawa makamancin halin da ta tsinci kanta a dalilin sharrin waya. Hannu Yaya Tagwai ta kai za ta doke Rashida, yi min shiru shashasha. Sai iya bayani rai-rai kamar wata zabiya. Zabgegiyar mace kamar wannan kika sani ko ɓarauniya ce ko kuma rufe ki Sada ya yi cikin ma nasa ne? Kukan da Asma'u take yi ta tsayar ta ɗago kai da sauri tana kallon Yaya Tagwai. Wallahi duk abin da na faɗa ba ƙarya ne ba. Kuma ban taɓa ganin Kawu Sada ba sai a garin nan da ya taimake ni. Ki yi haƙuri don Allah idan zuwa na ya ɓata miki rai. Rashida ma hawaye take yi ta ce, na yarda da ke Asma'u, na san amana ce a tsakaninmu. Yaya Tagwai, don Allah ki yi haƙuri, da zarar ta haihu za mu mayar da ita gaban iyayenta. Ta juya wurin Asma'u da take ta zubar da hawaye. Tashi ki koma ɗakinki, ba ni makullin kemis ɗin, na san ya kusa dawowa ya karɓa. Su biyun Yaya Tagwai take bi da kallo cike da mamaki. Makullin wane kemis ɗin ne? Rashida ta yi shiru, ita kuma Asma'u ta tashi ta tafi ɗakinta. Na ce makullin wane kemis ɗin ne? Rai a ɓace Rashida ta yi mata bayanin tsarin da suke yi na zaman kemis da Sada. Hannuwa ta shiga tafawa tana salati. Ahab, ni na san ba a banza ta bar ku ba, yanzu hanyar samun naku ma tare kuke yin komai da ita. To na rantse sai ta bar gidan nan ko kin ƙi ko kin so, ba zan koma Misau ba sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Asma'u tana ɗaki tana jin faɗan Yaya Tagwai da muryar Rashida da Harira suna ba ta haƙuri. Kuka take yi sosai tana cike da fargabar abin da zai faru a gaba. Har kusan magariba Sada bai dawo ba. Dole Yaya Tagwai ta tashi ta koma gidan ƙanwarta saboda idan duhu ya yi sosai ba gani take da kyau ba. Gidan shiru har Sada ya dawo Rashida ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ko zama bai yi ba ya wuce gidansu, sai dai shi ma babu sa'a. Faɗa ya sha sannan ta ce ya tashi ya ba ta wuri. Haka suka kwana gidan kamar babu mutane. Asma'u ta sha kuka. Ga wani ciwon kai da ya kama ta.
Da safe Sada ya kira ta suka ƙara kwantar mata da hankali ya ce za su je gidan su sake ba ta haƙuri. Har Kawu Usaini sun kira ya ce yana hanya zai zo a taru a ba ta baki. Batun zuwa kemis kuwa ranar babu ita. A daidaita sahun ya karɓo bayan yaran sun tafi makaranta. Sannan suka fita shi da Rashida da Harira da ta kwana a gidan. Ba su yi minti 5 da fita ba Yaya Tagwai ta shigo tare da ƙanin Sada mai suna Habu. Asma'u na ɗaki ta ji sallamarta. A tsorace ta fito ta buɗe mata ƙofa ta ba ta hanya ta wuce. Yaya Tagwai ta soma kiran Sada. Asma'u ta faɗa mata sun fita. To tun da saboda ke dama na zo, ki faɗa min iyakar gaskiyarki, shin cikin nan na Sada ne ko wani wanda ya sani? Asma'u ta girgiza kai tana hawaye. Alhamdulillahi tunda ba cikinsa ba ne, ina so yanzu yanzu kafin su dawo ki fita ki bar gidan nan. Gwiwa a ƙasa Asma'u ta durƙusa tana roƙonta. Yaya Tagwai ta dubi Habu. Kai da na zo da kai meye amfaninka ne? Ja min ita ka datse ƙofar gidan. Wallahi idan kika sake dawowa gidan nan sai na kirawo miki 'yan sanda. Haka kawai kin tsaface min yara ba sa jin maganar kowa sai taki. Kin gama karuwancinki za ki nemi bayan Allah ki haɗa su da wahala, in dai cikin nan ba na ɗana ba ne to ki kama gabanki. Asma'u tana kuka ta ce ki taimake ni don girman Allah ba ni da wurin zuwa idan na tafi. Yaya Tagwai ta harare ta. Daga bishiya kika faɗo da za ki ce ba ki da wurin zuwa? Tun wuri ki koma gaban iyayenki. Ta sake cewa Habu ya ja Asma'u sai ya kasa saboda tausayinta da ya ji. Yaya Tagwai ta ce idan baki fita ba zan sa iyayensu su zare hannuwansu daga kansu. Idan baki sani ba ina so ki san cewa ina da wannan ikon da ƙannena. Jin haka Asma'u ta juya za ta shiga ɗakin ta ɗebo 'yan kayanta. Yaya Tagwai ta tsare ƙofar ɗakin, ba zan bari ki sake shiga ba bare ki kunna wani tsafin ni ma na ji ina son ki. Fita tun kafin na yi yekuwa a unguwar nan na ce ke mayya ce. Habu ma sai da ya sa baki a kan ta bari ta ɗauko kayanta amma ta ƙi. Haka ta ja hannun Asma'u daga ita sai kayan jikinta Allah ya sa da mayafi ta yi waje da ita ko takalmi babu. Kuka take yi sosai amma a haka Yaya Tagwai ta ja hannunta har suka bar layin. Sai da suka yi nisa ta jefa mata ₦200. Matsiyaciya sai ki ɗauka ki ƙara gaba. Wasu masu tsautsayin su ɗauke ki amma ba gidan 'ya'yana ba, Allah ya isa idan kika dawo. Kukan Asma'u ba ƙaramin tausayi ya ba wa Habu ba amma yana kallo ta yi gaba Yaya Tagwai ta kama hannunsa suka koma gidan Sada. A gidan su Sada ne Baba ta Annabi ta faɗa masa tun ɗazu Yaya Tagwai ta tafi gidan nasu. Suna jin haka suka kama hanyar gida hankali a tashe. Suka yi rashin sa'a titin da ya biyo wata mota ta lalace ta haɗa uban gosulo. Kusan tsalle Rashida ta yi da suka iso gida ta fito daga ɗan sahun. Tana shiga ta tarar da Yaya Tagwai tana yin boli-boli da kayan Asma'u. Kuka ta saka tana tambayar ta ina take, Habu ya ce ta tafi. Sada na jin haka cikin faɗa ya tambaye shi hanyar da ta bi ya kwatanta masa. Tare suka bi hanyar ko za su yi sa'ar ganinta. Sai dai sun fi awa 2 suna nema daga baya wani ya ce ta shiga wata bas amma bai san inda bas ɗin ta yi ba. Da suka dawo gida Rashida ya gani a tsakar gidan ta rungume kayan jariran da Asma'u take tarawa tana kuka. Yaya Tagwai ta ce idan kin gaji kya yi shiru, irin wannan kuka da kike yi sannan a ce ba aikin sihiri ba ne. Ayatul Kursiyyi ta shiga karantawa tana tofawa Rashida a ka wai maganin sihiri. Sada ya ɗaga ta ya shigar da ita ɗaki tana ta kuka. Habu da Harira kuwa sai kallo. Yaya Tagwai ko a jikinta, ta san komai daren daɗewa za su yi mata godiya saboda ta raba su da masifa. Yaya Babba ke barci har da munshari Zubaida ta samu ta lallaɓa da ƙyar ta fito daga gidan. A iya watannin da ta yi duk shegantakar karuwanci 'yar tsohuwar nan ta koya mata. Tun ba ta nuna ba ta so ba har ta haƙura tana biye mata saboda a rage matakan tsaron da aka saka mata. Ba ta taɓa yarda wani ya yi amfani da ita ba. Ta ce sai ta koma gidan uwargida. Yaya Babba ba ta damu ba, ita dai aikin da aka saka ta ta yi. Tun da ta zo gidan sai yau ta samu damar fita. Kullum tana tunanin Asma'u, ba ta sani ba ko ta haihu yanzu. Gidan uwargida ta tafi da niyyar idan Asma'u tana nan su gudu tare. Daga bakin ƙofa ta haɗu da wata cikin matan gidan. "Zubi kin dawo?" ta faɗa tana kallon irin shigar Zubaidan da yacce ta ƙara cikowa. Zubaida ta rage murya, "Shiga ki kirawo min Asma'u baƙuwar nan, don Allah ki yi sauri. Ga wannan kada ki faɗa wa Mama kin gan ni." 500 ta ba wa matar ta karɓa sannan ta ce wannan baƙuwar ba ki daɗe da tafiya ba ta gudu har an samu wasu baƙin biyu bayan tafiyarta. Zubaida ta yi wani murmushi cike da jin daɗi. Alhamdulillahi na san ta ji shawarata ta koma gidansu. Daga nan ta ɗauki jakar kayanta ta juya ita ma. Matar ta biyo ta tana tambayar ina za ta je. Zubaida ta yi gaba ko kula ta ba ta yi ba. Daga nan ba ta zame ko ina ba sai tasha.
Ta nemi motar Kano, ba su daɗe ba motar ta cika suka hau titi. In dai ba ta manta ba Asma'u ta ce sunan unguwarsu Hotoro layin Kwamishina Adamu. Gidansu za ta nema, don ta san in Allah ya so yadda Asma'u ke ba ta labarin Umma za su riƙe ta har ta samu mijin aure. Ta ɗan yi murmushi. Ko me Asma'u ta haifa ko meye ma za ta taya ta raino. Tunda dai ta ji shawararta ta koma gida. Allah ya sa dai ta gane gidan. Zuciyar Asma'u banda zafi babu abin da take yi. Ji take yi kamar ta haye tsakiyar titi mota ta yi gaba da ita kowa ya huta. A tunaninta babu sauran mai ƙaunarta a duniya. Tana wannan jan ƙafar ne ta ji kwandastan wata Hiace ya ce, "Hajiya za ki hau?" Kai ta gyaɗa tare da shiga motar da bata san inda suka nufa ba. Sun yi tafiya mai ɗan nisa wasu na sauka wasu na hawa, kwandastan nan yana ta tambayar ta kuɗin mota hankalinta ba ya wurin saboda kukan da take yi. Wata mata ce a kusa da ita ta ɗan taɓa ta sai ta kula da yacce ƙafafuwan Asma'un suka yi futu-futu ko takalmi ba ta da shi. A tsorace matar ta ja jikinta gefe ta ƙare wa koɗaɗɗun kayan jikinta kallo. Ɗaga murya ta yi iya ƙarfinta ta ce, "Mahaukaciya ce." Nan da nan hankalin jama'a ya dawo kanta aka fara cewa za a sauka. Direban Hiace ɗin ya hau yi wa kwandastan faɗan ya ɗauko musu mahaukaciya. Tsayawa ya suka janyo hannunta aka fitar da ita daga motar. Baƙin cikin da take ji ya hana ta magana, wai yau ita ake yi wa kallon mahaukaciya. Tana kallo motar ta yi gaba sannan ta kula da cewa inda take ya ɗan yi wajen gari babu gidaje sosai. Ga wani irin ciwon baya da mara da ya taso mata lokaci guda. Rintse idonta kawai ta yi tana tafiya zafin kwalta yana ƙona mata ƙafa sai ji ta yi an taka birki da ƙarfi. Motar ta yi wata irin ƙara. A razane ta buɗe idonta, wata mota ta gani mai kyau ashe da tana tafiya ta ɗan hau titi ba ta sani ba. 'Yan samari biyu ne suka fito suna ta zaginsa ta uwa ta uba. Dukkansu ba ta jin akwai wanda ya shekara 20 sai tsayin ƙafa kawai. Kayan jikinsu sun nuna yaran sun fito daga gidan arziki, sai dai daga yanayin maganarsu ta kula a buge suke. Wanda ya ɗan fi tsawon ya yo kanta kamar zai doke ta, ɗayan ya yi saurin riƙe masa hannu, "Haba Annur, duba da kyau mahaukaciya ce, tunda Allah ya sa ba mu taɓa ta ba kawai zo mu ware." Mai suna Annur ya ja tsaki, "Da ka bar ni na mare ta. Haka kawai za ta janyo mana makara a wurin fati ɗin sai an gama zaɓe fine chick ɗin." Ciwo ne ya sake kwasar ta ta yi ƙasa tana riƙe baya. Jajayen idanuwanta da suka rine don kuka ta ɗaga tana kallon su ta ce, "Don Allah ku taimaka min." Wanda ya hana a mare ta ya ce, "Kai Annur, matar nan haihuwa za ta yi fa. Gaddafi ba zan tsaya a wurin nan ba, kai ma ka san yanzu haka an fara neman mu a gida. Allah ya kawo wani amma ba mu ba." Da sauri ya ja hannun abokinsa suka shiga mota. Gaddafi ya leƙo da kansa ta taga yana kallon Asma'u kwance a ƙasan gefen titi. Motoci ba su da yawa saboda har lokacin 10 na safe ba ta yi ba ga shi titin fita gari ne. Annur ya fizgi motar da gudu Gaddafi yana roƙonsa da su taimaka ko wani gari suka gani su sauke ta a nan, wani ya kai ta asibiti. Tsaki da zagi Annur ya rinƙa yi wa abokinsa kafin ya juyo da motar suka dawo inda take. Ransa a ɓace ya ce Gaddafi ya shigo da ita, kuma ya zauna a baya tare da ita saboda kada ta kai masa duka. Shi duk saurinsa ya isa fati ɗin abokinsa da za a yi a Jos ba tare da sun samu matsala a hanya ba domin kuwa ko lasinsi na tuƙi ba su da shi. Da sauri Gaddafi ya taimaka wa Asma'u ya shigar da ita motar. Ciwo ya fara tsananta a gare ta sai gumi take yi. Annur ya soma yi wa Gaddafi magana da Turanci. "Tun farko da na san haka za ka yi min da ban ce ka raka ni Jos ɗin nan ba. Amma babu komai zan yi maganinka. Yau 'yan matan Jos suna da manyan baƙi," ya ƙarasa maganar yana wata shu'umar dariya. "Ka yi haƙuri Annur, ni kaina ban san me ya sa ta bani tausayi ba. Ji fa yadda take gumi ko magana ba ta iyawa. Allah ya tsine wa wanda ya yi mata cikin nan dai." Ciwon ta ji ya lafa mata ta kalle su ta yi ɗan murmushi. Ga dukkan alamu Yassar zai girme su duk su biyun. Ita ma Turancin ta yi musu wanda hakan ya sa hankulansu dawowa gare ta. "Wanda ya min ciki ya rasu, fatana Allah ya ji ƙansa. Ku kuma ina yi muku fatan shiriya daga Allah kada ku faɗa mummunan hali nan gaba." Annur ya juyo kamar ba shi yake tuƙi ba yana kallon ta da mamaki. Ɗan sauran mayen da yake duk ya tafi. "Wai dama ke ba mahaukaciya ba ce ba, Gaddafi ka ga ka ɗauko mana masifa ko? Ke folis ce ko 'yar mafiya?" Kasa ba shi amsa ta yi saboda ciwo. Yana mai da kansa titi saura kaɗan ya buga wa wani. A haka ya ci gaba da tuƙin Gaddafi yana yi mata sannu. Sun isa wani gari ya yi ƙoƙarin tsayawa su sauke ta sai ya kula da 'yan sanda a gefen wurin. Dolensa ya sake take mota yana ta sharara gudu.
Ba su tsaya a ko'ina ba sai da suka shigo garin Jos. A wannan lokacin ba ƙaramin tausayin Asma'u duka su biyun suke ji ba. Wai dama haka ake naƙudar gaske ba ta fim ba? To.